In kai haka za ka ji wani ɗan ɗumi ko? To an ce an yi Isra'i da Annabi, da Isra'in da Mi'irajin gaba ɗaya an yi kafin wannan ɗumin ya baje manzo Allah ya dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya za ka yi ka gane? Ta yaya za a yi ka gane? Ai kaga ba ganewa za a yi ba. Me ake nema? Shine sallamawa ta haƙiƙa. Duk lokacin da ka ce in Allah ya yi magana da Annabi sai ka gane, to ka janyo rigima, dan ba za ka gane ba. In wani abun ya gano, wani abun ba zai gane ba. Malaman ma mai da su ake yan nursery. Idan an ɗau, idan Allah yana magana da Annabi, su ma koma suke yan nursery. Daga ƙarshe idan suka gama maganganu a nan, suka ƙara gaba, sai su gane ashe magana nan da suka yi a nan, ashe ba daidai suka faɗa ba, ashe abin ya shige haka. Saboda haka sha'anin Annabi kawai miƙa wuya ne da sallamawa hakikatan. Allah ka azurta mu da yi. Na'am.
Na'am. Fi surati Subhana.
A cikin suratu Subhana, kaga Allah ce ayi subhanallazi asra bi abdihi laylan. To su kansu da yawa daga cikin musulman ma ai sai da suka gegeta. Subhanallazi, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa, laylan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko laylan, wato wasu abubuwa ne wanda Ubangiji ya kunshe ana. Subhanallazi asra bi abdihi, to da haka Ubangiji ya faɗa ma ya wadatar. Amma sai ce subhanallazi asra bi abdihi, sai sake cewa laylan. Idan aka ce subhanallazi asra, to kowa, kowane Balarabe ya san me ake nufi da asra, tafiyar dare. To amma Ubangiji sai sake cewa lailan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakana hawlahu. Me yasa? Linuriyahu min ayatina. Dan mu nuna masa daga ayoyinmu.
Wa wan najmi.
Da suratul Najmi, idan ka karanta suratul Najmi, nan ma zaka ga yadda Allah ya kwankwada maganganu akan sha'anin shugaba na girmamawa. Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, fakana qaba qausaini aw adana, fa awha ila abdihi ma awha. Ba yan jarida, eh, ba yan jarida, kowa an kore shi. Fa awha ila abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, afatumarunahu ala ma yara. Kuna jayayya ne da abin da ya gani, ko mamaki kuke da abin da ya ce ya gani?
Wa man tawat alaihi alqissatu.
Da abin da Allah ya kunsa akwai tattare a gare shi na kissa ta ainihin Isra'i.
Na'am, min azimi manzilati.
Na daga abin da yake mafi girman masa, wato matsayi a gurinsa.
Wa qurbihi.
Da kuma ainihin kusancinsa.
Wa mushahadatihi.
Ma shahada min al'ajaibi, da abin da Ubangiji ya nuna masa da ya gani na daga mamakai.
Na'am. Wa min zalika.
Yana daga wancananka kariya da ya bashi daga mutane.
Qawlihi ta'ala.
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
Ya'simuka minan nas.
Ubangiji zai kiyaye ka ko kuma ya tsare ka daga mutane. Wallahu ya asimuka minan nas.
Wa qawlihi ta'ala.
Da faɗinsa madaukakin sarki.
Wa idh yamkuru bika alladhina.
Ya ce tuna yayin da ainihin kafirai suka zauna suna shirya mamaki da suna shirya mamakirci.
Aya.
Waɗannan a Maka kenan. Wato sha'anin maza Allah sallallahu alaihi ba inda ya huta, wallahi bai huta ba. Da an gama da nan wani sabo ne. To nan ana Makka ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka shirya abin da suka shirya. Kusan kwana 3 suna mitin akan yaya za a wannan ɗinsa, za a cutar da shi, ko dai a kore shi daga garin. An zauna ana mitin, masu cewa a kore shi daga garin wasu suna tsalle, idan aka kore shi baki ne da shi, baki ne da shi, wasu jama'a zai sake tarawa, sai ya yi ƙarfin da zai zo kuma ya yaƙe mu. Wasu ce abin da ya kamata a yi masa, a fitar da shi ko kuma a tsare shi, a yi maɗaurin talala, ba fita ba shiga. A'a, idan aka yi masa haka a danginsa wasu za su fito su ce ba su yadda ba. To ya ya kamata a yi?
Sai suka ce kawai mafi sauƙi duk ƙabilun da suke Larabawa mu samo ƙato guda ɗaya, ƙabila kaza ɗauko ɗaya, ƙabila kaza ɗauko ɗaya, mu samo takobi ga yawa jini na shige da ya mun je mu je gidansa kawai mu same shi mu daddatsa shi. Idan muka daddatsa shi shikenan. Idan danginsa suka taso suka ce ba su yadda ba, to da wa za su yi rigima? Kaga daga ƙarshe sai mu kuɗi kuɗi mu biya diya, shikenan sun huta. An ji suna can suna yi shi kuma Allah na bashi labari.